Ƙungiyar Injiniyoyi ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta bi sahun takwarorinta na duniya wajen bikin Ranar Injiniyanci ta wannan shekara ta 2025. Daga cikin abubuwan da aka tsara aiwatarwa a wannan rana akwai ziyartar wasu makarantun sakandare da kuma gidan marayu da ke nan garin Gusau. Shugaban ƙungiyar na jihar Zamfara, Lawal Muhammad Isa, ya tunatar da ɗaliban waɗannan makarantu muhimmancin injiniyanci ga ci gaban al'umma, inda ya yi kira kar su bari a bar su a baya. To sai dai ya nuna damuwarsa matuƙa akan ƙarancin 'yan asalin jihar Zamfara waɗanda ke karatun wannan fanni.
Yanzu nan kowane ku ya ga gyare-gyaren da ake cikin makarantar ku. To injiniyoyi kan yi. Gidan da kuka gani, injiniya ya yi shi, ya zauna ya sa biro da takarda, ya gane cewa nan zai ɗauki nauyi kaza, nan zai ɗauki nauyi kaza, ga faɗin shi, ga mutanen da aka so su shigo. Yanzu ko ɗinkin ka, in tela bai auna ka, bai iya ma ɗinki.
In dai kai injiniya ne, to babu wani field da ba za ka karanta ba. Kana kuma kai medicine, because subject ɗinka su aka buƙata ka a baka dama ka karanta medicine.
Makarantun da aka ziyarta sun haɗa da makarantar sakandare ta kimiyya ta Gusau da makarantar sakandare ta Jeka Dawo ta 'yan mata zalla da ke Gada Biyu Gusau da kuma gidan marayu na Gusau. Shugabannin waɗannan makarantu, Naziru na Gwaggo da Sa'adatu Almajir, da kuma shugabar gidan marayu ta Gusau, sun yaba da ƙungiyar bisa wannan ziyara.
Kuka ji gwagwarmayar da suka yi suka zama injiniya, it's not an easy task, ba abu ne na wasa ba.
Akwai waɗanda za su yi rubuta SSCE this year, sannan kuma sun rubuta JAMB, sun yi registration na JAMB. Ina kusan mutum uku duk engineering wani abu dai don na ga sun sa, sun yi filling form.
An kuma gabatar da kyaututtuka ga ɗaliban da suka yi fice a fannin kimiyya a wurin domin ba su ƙwarin gwiwa. Taken bikin wannan shekara shine bikin ranar injiniyanci domin samar da ci gaba mai ɗorewa. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu, labarun NTA.